Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kuwa fatan alkhairi. A yan uwa suna tambaya akan fassarar mafarkin kunama a cikin bacci, harbin kunama a cikin bacci. To kamar yadda yan uwa suka sani, duk abin da ake yi ana yi ne a ƙarƙashin fassarar magabata, me suka faɗa, me suka tabbatar. Gwargwadon abin da muka fahimta mu kuma sai mu bayani. Wato malamai sun yi magana suka ce wani zubin mafarkin kunama yana zuwa da ishara na samun dukiya, wani zubin kuma yana zuwa da ishara na abin da ya shafi wato makiya. Duka za mu bayani gwargwadon abin da muka fahimta. Malamai suka ce idan mutum yi mafarki kunama ta harbe shi a cikin bacci, wannan yana ishara ne akan samun wato dukiya, kuɗi ta wata hanya daban, maybe ba hanyar da yake kasuwanci ba, sai dai kuma kuɗin ba zai zauna a hannunsa ba. Wannan abu na farko kenan. Yawwa, abu na biyu kuwa, a malamai suka ce a wata ma'anar idan mutum yi mafarki kunama ta harbe shi a cikin bacci, wannan yana ishara ne akan wani shiri da maƙiyansa suke yi a kansa don su cutar da rayuwarsa. Amma idan ya zamana a mutum ya yi mafarkin kunama bata harbe shi ba, sai dai yana jin tsoronta, to malamai suka ce wannan ishara ce ta wato maƙiyansa suna ambatansa da wani aibu a rayuwarsa, maybe a wani guri da yake da kima ko daraja, suna ƙoƙarin wato su ɓata sunansa. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wato fassarar mafarkin kunama. Kamar yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Wannan sabulu da kuke gani, kusan yan uwa da suke bibiyar mu sun san wannan sabulun, musamman yan uwa da suke zuwa gida don yin mu'amala da mu akan damuwoyinsu. Wannan sabulu yana da matuƙar tasiri a ɓangaren warware sihirin jiki, matsalar aljanu, lalacewar harkokin kasuwa, farin jinin samari da 'yan mata. Duka wannan sabulun, abin da ya shafi cuta ta gangar jiki wacce za a je asibiti a yi awo babu matsala, a dawo gida cuta ta uzura wa mutum. To wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai. Yacce ake amfani da shi, ana yin wanka da shi kamar yacce ake wanka da normal sabulu. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jiki, akwai hayaki da ake tira da gangar jiki. Wannan sharaɗinsa kawai ƙwaya ɗaya ne, idan ka mallaka ba za ka ƙara amfani da wani sabulu ba har sai wannan ya ƙare. Wannan shine abin da yake da akwai. Mune wa 'yan uwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.